الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan farfajiya mai ɗimbin albarka. Darasi ne na littafin Ahalari da muke gabatarwa. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya inda malam yake cewa la yahilu lahu an yanzura ila muslimi bi nazratin tu'zihi, har mun ɗan yi bayanai iya gwargwado. Ga wanda yake buƙatar wannan bayanan nan sai ya bibi darasin da ya gabata. A darasin mu na yau insha Allah za mu tashi daga inda malam yake cewa wa yajibu alaihi hibzu jami'i jawarihi mastata. Ya wajaba ga shi baligi ya kiyaye dukkanin gaɓɓunsa iya gwargwado. Ta yaya za a kiyaye gaɓɓu? Duk lokacin da bawa ya amfani da gaɓɓunsa wajen gabatar da alkhairi, kuma sai ya yi ƙoƙari iya gwargwado wajen kare gaɓɓunsa daga abban da suke na haramu ne, to hakika wannan mutumin ya kiyaye gaɓɓunsa. Shine malam yake cewa mastata, iya gwargwado, saboda a koda yaushe addini yana zuwa mana da abin da yake za mu iya aikatawa. Da yake cewa fattaqullaha mastata'tum, lalle fa ku ji tsoron Allah iya gwargwado. Kaga kun ga ashe duk wani abin da yake na gabatarwa ana buƙata mutum ya gabatar da shi iya gwargwado. Shine yake cewa wa an yuhibba lillah, idan mutum zai yi so, to fa yayi wannan son nan dan Allah. Duk wani so da mutum zai gina, to ya tabbatar yayi wannan son nan dan Allah. Ba a so mutum ya gina soyayya akan wani abun da yake na duniyanci ko kuma da wani manufa. A koda yaushe idan za a gabatar da so, a gabatar da shi domin Allah. Saboda Allah Maɗaukaki yake cewa duk mutanen da masoyan da suka haɗa kansu su biyu tsakaninsu da Allah suna son junansu, to fa lallai fa za su kasance a ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa wato sai wannan inuwar nan, ita ce inuwar al'arshi. Kun ga ashe ya zama kusan wajibi ne idan za mu gina soyayya mu gina sa domin Allah Maɗaukakin sarki. To akwai wani hadisi ma da yake magana akan haka. A lokacin da bawa zai yi kuka wajen gabatar da aikin sana alkhairi a gaban Allah Maɗaukakin sarki, lada ne ƙwalli ɗaya tak za ta hana shi shiga aljanna. Yayi yayi a ce ba zai yi ba, zai je wajen iyayensa su hana shi. Allah yake cewa wato yau mai shirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Kun ga uwa za ta guje ɗanta, uba zai guje ɗansa, ɗa zai guje wa mahaifinsa. Amma a wani lokacin nan mutum zai je samu abokinsa da suka haɗa alaƙa na duniya, alaƙan da yake tsakaninsu da Allah. Zai ce mishi Allah ya ce da ni in je in nemo lada ɗaya zai sa ni aljanna sakamakon wannan ladan nan, wannan bawan nan, wannan abokinsa nan. A lokacin zai ce to kar ka damu, ka zo mu je in baka wannan ladan nan. Za su je tare gaban Allah. Sai Allah ya ce da shi a ina ka samu wannan ladan nan? Sai ya ce ai abokina wane shine ya bani wannan ladan nan. Sai Allah ya ce to da kai da shi gabaki ɗaya na yafe muku. Kun ga rahamar Allah tana da yalwa. Muhallin shahid dai mu gina soyayyar mu ba don kowa ba, don Allah. Hakanan wa an yuhibba lillah kenan. San hakanan wa yabghad lahu. Hakanan idan mutum zai kiyamace mutum, idan mutum zai ki mutum, to ya tabbatar ya kisa ne don Allah. Bi ma'ana ya kisa ne saboda baya bin umarnin Allah, ya kisa ne saboda baya son Allah ko kuma baya son manzo ko kuma baya son ci gaban addinin musulunci. Wannan shine dalili da zai sa mutum ya ki mutum. Saɓanin wa'annan duk wani kiyayya da za a yi to fa kawai dai ana yin sa ne, amma babban abin da zai sa mutum ya ki mutum wa'annan ne. Mutum baya son Allah, baya son manzo, kuma baya son ci gaban musulunci. Shine kaɗai abin da zai sa mutum ya ƙi mutum. Allah yake cewa innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Sannan malam yake cewa wa yarda lahu, haka nan idan zai yarda da mutum to ya yarda mutum dan Allah. An gane? Idan mutum zai yarda da mutum ya yarda da shi dan Allah. Na'am. Hakanan wa yabghadha lahu, haka nan idan mutum zai yi fushi to fa yayi wannan fushin nan dan Allah. Kun ga malam yana gyara mana tarbiyyar mu.
Mu kasance duk abin da za mu yi sa a nan duniya, to fa mu yi sa kan Allah shi kaɗai, saboda Allah shi yake da aljanna, shi yake da wuta. Ba za mu ji tsoron kowa ba, ba wani wanda yake da wuta, ba wani wanda yake da aljanna. Kun ga shi Allah Tabaraka wa Ta'ala shine yafi cancanta da a bashi wannan girman nan. Hakanan wa ya'muru bil ma'ruf, yayi ƙoƙari yayi umarni da abin da yake na kyawawa, sannan wa yanha 'anil munkar, yayi ƙoƙari ya umarni yayi hani ga abin da suke ababen ki ne. Annabi ya ba da shawara kasancewar duk wani abin da mutum ya ga ana aikatawa ba daidai ba, to yayi ƙoƙari ya hana su da ƙarfin tuwo, ƙarfin hali, ƙarfin hannu. Idan hakan ya gagara, yayi amfani da harshensa. Idan ko hakan ya gagara, to fa ya ƙi a zuci. Amma fa ya sani ƙiyayya a zuci ne shine mafi ƙasƙanci, mafi ƙasa, mafi low na imani. Kun ga abin da addinin Musulunci yake son mu da shi shine al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Allah maɗaukaki yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kun kasance mafifita daga cikin al'ummu. Me kai ku wannan darajar? Kasancewar ku kuna yin umarni da abin da yake al ma'ruf, sannan kuma kuna yin hani da ababen da suke al munkar. Lalle fa uwa, mu yi ƙoƙari a duk lokacin da muka ga ana aikata abin da yake bashi da kyau, mu yi ƙoƙari mu hana. Idan ko ba mu hana ba, idan azaba ya zo har mu ɗin ba zai bari ba. Mun ji abin da ya samu mutanen Asabtu masu hana, suka ƙi su hana mutane a lokacin da suke kamun kifi da Allah ya haramta musu ranar Asabar. Amma a ƙarshe da azaba ta zo, waɗanda ba sa hana su ba su ci ba, amma ba su hana aikata ba, amma duka azaban ta haɗa su duka ta dilmiyar da su. Kun ga a koda yaushe mu kasance masu yin umarni ababen da suke kyawawa, sannan mu kasance masu yin hani ga ababen da suke munana. Wannan farilla ne akan kowa da kowa. Sawa'un kai malami ne ko kai ba malami ba ne, dole ne, amma kuma ana buƙatan ka yi wannan abun nan da hikima. Allah maɗaukaki ce, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana." Za a yi ne da hikima ba tare da an yi sa'insa tsakaninka da mutum ba. Za ka yi hikima wajen gabatar da wannan abun nan. Za mu tsaya nan, abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ya yafe mana.